Talauci dai an shige shi a Najeriya, sai dai a yi addu'a Allah ya kawo ƙarshe. Su ma kuma shugabannin su duba talakawa, duba da situation ɗin da aka shiga, a sauƙaƙa ma talakawa. Wannan biliyan 5-5 da aka ba da a kowace jiha, muna roƙon Allah ya sa su zo a hannun jagorori na gari a kowace ƙaramar hukuma domin a raba su cikin aminci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Katsina dai muna nan muna ta addu'a kuma da Allah ya ba mu shugaba wanda muke da tabbacin zai zama jagora na gari, Malam Dikko Radda. Domin ya ɗauko matasa, dama dai su ne ƙashin bayan al'umma, zai inganta rayuwarsu, ya ba su muƙamai. Kuma a cikin ƙaramar hukuma ta Mai'adua ma an samu matashi wanda dududu bai fi shekara 37 zuwa 40 ba, an ba shi kwamishina, Yusuf Rabi'u Jirɗeɗe, wanda shi ma kuma dama jagora ne na 'yan siyasa, wanda muke tunanin insha Allahu wannan dama da ya samu za a inganta rayuwar matasa.
To amma batun halin ƙaƙa-na-kayi da ake ciki a ƙasa fa, kana ganin an kama hanyar kawo ɗauki ga al'ummar jihar Katsina?
To, alhamdulillahi, wannan yanayi da aka shiga ba iya jihar Katsina ba ne ba, local government 774 na Najeriya duka ko'ina ana cikin wannan situation na rayuwa na tsada da aka shiga, wanda muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshe, Allah ya sa shugabanninmu kuma su dube mu kamar yadda muka dube su muka zaɓe su, su inganta rayuwarmu, wannan talauci a janye shi, saboda har na ji wasu yunwa tana kashe su.
Ai da baya wasu na cewar ko saboda taku ta yi kyau ya sa ba ku fito kun fara kiraye-kiraye ga jagororin siyasar ku ba na ganin cewar an sauƙaƙa wa talakawa a jihar ka da ma ƙasa baki ɗaya.
A'a, tsakani da Allah ana yi, wanda suke yi suna yi. Shi dama duk inda za ka zama mutumin kirki, to yana da kyau in ka ga ɓarna ko minti ɗaya kada ta yi. Kada ka soki gwamnati ko kuma ka ci mata zarafi, amma ka tsaya ka faɗi abin da wanda in ka gaya wa gwamnati ko hukuma, to za ta san buɗaɗɗiyar wasiƙa ce kake mata. Saboda talauci dai an shige shi a Najeriya, sai dai a yi addu'a Allah ya kawo ƙarshe. Su ma kuma shugabannin su duba talakawa, duba da situation ɗin da aka shiga, a sauƙaƙa ma talakawa. Wannan biliyan 5-5 da aka ba da a kowace jiha, muna roƙon Allah ya sa su zo a hannun jagorori na gari a kowace ƙaramar hukuma domin a raba su cikin aminci.
Dangane da wannan hali da ake ciki ko da ƙasa ta tsinci kanta a ciki, an ce ka yi wata waƙa ta jan hankali da kiraye-kiraye ga su shugabannin Najeriya.
Eh, ƙwarai kuwa, na yi wannan waƙa.
Me ya ja hankalinka kai wannan waƙar, kuma wane saƙo take ƙunshe da shi?
To, wannan waƙar saƙonta yana da kyau in rera ma anshi da baiti, domin duk wanda ya ji ya san babu cin zarafi a kan shugabanni, sai dai su gyara domin mafitarsu a gobe ƙiyama.
To, ya waƙar take?
To, zan fara ma anshi na waƙar, sannan sai in ma baiti kuma. Anshin yadda yake. Eh, a ƙasa Najeriya har yau talakanta yana cikin ɓirma. Ku ji tsoron wanda ya yo ku ya yi mu ya ba ku riƙon ma al'umma. Ku gyara ƙasa a bar fama. Akwai kuma wani baiti daga ciki wanda nake cewa: Ba mu gane ba riƙon sakainar kashin da kuke mana ta yi yawa. Kun bar mu kara zube, talauci ya yi katutu a gidan kowa. Kuma da arziki a ƙasar amma babu ɓangaren talakawa. Kun kwashe dukiya kun bar mu muna ta faɗa a kan yunwa. An ce a Afirka ƙasa ta Najeriya ita ce uwa, amma fa a zahirin gaskiya 'ya'yanta suna ta kokawa. Ƙyale kashi cikin ciki kun san baya maganin yunwa, a faɗa musu gaskiya don su sama wa talaka tudu na hawa. Su ne tunƙahonku amma kuma su ne kuke azabtarwa. Nutsuwa gun talaka ita ce nutsuwarku a lahira kuma.
To, su wa kake bayyana waɗannan kalamai na jan hankali? Shin Gwamnoni ko kuma 'yan majalisu ko shugabannin ƙasa ko 'yan kasuwa?
Wannan kira, duk wani shugaba, tun daga kan shugaban ƙaramar hukuma, kansila, ɗan majalisar dokokin jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata, gwamna da kuma shi shugaban ƙasa kanshi. Ina kira a tausayawa talakawa domin duba da yadda aka shiga wannan ƙunci na rayuwa, wanda a maƙotanmu nan Kaduna muna ji har yunwa ta fara kashe mutane. Yana da kyau a tausaya, ba wai iya 'yan siyasa ba. Masu kuɗaɗe, ku ji tsoron Allah, ku guji Allah ya turo muku masifa ta gobara da abubuwa. Ku riƙa fidda dukiya, ku riƙa fidda haƙƙin Allah a cikin dukiyoyinku 'yan kasuwa, ku riƙa taimaka ma bayin Allah. Wasu ba wai rashin aikin yi ba ne, wasu masu sana'an ma ba samu suke yi ba, duba da yanayin da aka shiga. In ka tausaya wa wani, kai ma Allah zai tausaya maka.
To daga ƙarshe, wane saƙo ne ga kai da kai ga su shugabannin Najeriya?
Shugabannin Najeriya, saƙona gare su shine duk wani wanda each and every person na cikin society na al'umma su ɗauke shi ya zamana kamar ɗansu, domin a haka ne su kansu demokaradiyya za ta ginu su ji daɗinta. Za ka mutu ba wanda yake zagin ka, za ka mutu ana yabon ka da kai da 'ya'yanka, ba wai don komai ba sai don ka inganta rayuwar talaka. Ina yawan faɗa, ɗan siyasa wanda yake da dama ya samu al'umma ya ba su aikin gwamnati, a samu matasa, za a rage shaye-shaye da wani ta'addanci idan ana ba su aikin yi. Duk wanda ya san in ya tashi yau ga inda za je, ba zai je ya zama ya shiga cikin peer group a yi wani abu na ta'addanci ko wani cikas ga al'umma. Zai zama abin alfahari ga al'umma duk wanda aka ɗauka ya zama aiki. Da yawa sai ka ga mutane, ina yawan faɗa, a nan gidan ma na faɗa, sun samu damammaki a cikin 'yan uwansu, ba wai iya mutanen unguwa ba, ba za su taimake su ba har su yi ritaya. Sai bayan ka dawo gida ka zauna kana ganin yaran unguwa ma ka riƙa tunani yaro ya wuce bai gaida kai ba, kai ma da ka samu dama baka waiwaye shi ba, ka ga in ya tsaya ba abin da zai ce ma. Amma in ka tausaya wa yaran unguwa da mutane a inda kake rayuwa, ka samu muƙami, to wallahi Allah wani danginka ma saboda kai zai ci daraja ko da yayi wani abun. Ka zama mutumin kirki.